الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari saduwanmu a wannan masallaci na Uthman bin Affan da ke nan Ɗanjuma Goje Street a cikin garin Bauchi, a cikin jihohin Nigeria, da muke haɗuwa a wannan guri tare da mahaddata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na aljam'u baina sahihain, wadda suke nan Bauchi da kuma wadda suke bin shirin a ko'ina suke a duniya. Wanda in ba a manta ba, darasinmu na baya muna bayani akan manhajin da malam ya bi wajen tsara hadisan da suke cikin wannan littafi na aljam'u baina sahihain, wadda muna ɓangaren da ya shafi wato almuttafaq alaihi, da mun yi bayanai masu yawa, kusan mun yi mun kai na 11 ko? Za mu tashi akan raƙami na 12, inda yake ci gaba da bamu bayani akan manhajin da ya bi wajen tsara littafin, inda yake cewa al-ahadithu shawahid la tuzkaru fi hadha al-kitab illa idha kana fiha ziyadatun ala al-hadith al-asl. Yake cewa hadisan da suke shawahid, me ake nufi hadithu shawahid? Su ne hadisan da wato akwai abubuwa guda biyu da ake istilahin su a ilmin mustalahul hadith. Akwai abin da yake cewa almutaba'at wash-shawahid. Almutaba'at wash-shawahid. To mutaba'a yakan zo ne idan ya kasance sahabin hadisin guda ɗaya ne. To sahabi ɗaya ne ruwaito hadisin, aka samu cikin ɗalibansa suna da yawa, wani ya goya wa wani baya, to wannan akan kira shi mutaba'a, wanda shine muke cewa zaka ga a cikin hadisi an ce wa fi riwayatin. Duk inda aka ce wa fi riwayatin, wato asalin sahabin guda ɗaya ne, sai dai an samu ɗaliban sun bambanta. In za ku iya tunawa a daidai inda wannan abin nunawa yake nunawa, za ku ga an ce wa fi riwayatin rabbaha. Shine muka ce in muka koma isnadin hadisin za mu ga cewa inda malam ya ɗauko asalin wannan hadisin, za mu ga riwayan Abu Hayyan an Abi Zur'a ne. To da ya zo a wajen ɗaya riwayar an samu Abu Zur'a yana da ɗalibai guda biyu, akwai Jarir ko akwai kuma Ismail ibn Ibrahim bin Ulayya. To a nan sai suka saba wajen wato shin malaminsu ya ce rabbataha ne ko rabbaha. To lafazin da malam ya ɗauko rabbataha ne, to shine ya ce wa fi riwayatin, kenan a wata hanya na wannan hadisin sahabin an samu cikin ɗalibansa akwai wanda ya ce me rabbaha, shi yasa za a ce wa fi riwayatin. Amma idan hadisin sahaban da suka ruwaito hadisin su biyu ne ko uku ko sama da haka, za a ce wa fi hadisi. Idan kuka duba a nan wajen hashiya ya ce wa fi hadisi Umar wa nu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi.
Kenan da Abu Huraira da Umar bin Al-Khattab sun ruwaito wannan hadisin da ya shahara da hadisu Jibril. Saboda haka ana kiran a nan kenan hadisin Umar shine shahid, wanda filan malaman ilimin hadisi sukan yi amfani da mutaba'a da shahid ne idan ana bukatan ƙarfafa hadisi. Na ɗaya, ana son a fitar da hadisin daga zamowa gharib, wato ya zama hanya ɗaya kawai hadisin yake da shi, to sai a binciko masa mutaba'a. In an samu mutaba'a, mutaba'a ta fitar da shi daga zamowa gharib, saboda gharib huwa ma rawa rawin faqat, shine wanda rawi ɗaya ruwaito shi. Amma idan aka samu mutaba'a sai ya fitar da shi daga garaba, ko kuma a samu mutum mai rauni da'ifi ya ruwaito hadisi, sai a binciko masa mutaba'a. Idan an samu mutaba'a wanda yake idan wanda ya yi masa mutaba'a ɗin shi ma da'ifi ne mai rauni, idan aka samu mai rauni da mai rauni suka haɗu sai a samu me su haifar da mai ƙarfi guda ɗaya, ko? Saboda haka sai ya zama na hasanun li ghairihi. Saboda haka shine ake ce mutaba'a. Hakan nan ash-shahid, idan hanyar ɗaya sahabin da ya ruwaito hadisin akwai rauni, sai aka samu wata hanya na wani sahabi daban ya zama ya ba da shaida shahid akan wannan, shi ma yakan ƙarfafa hadisi ya fitar da shi daga zamowa hadisi mai rauni. An fahimta? Saboda haka abin da yake faɗa a nan cewa hadisan da suke shawahid, kenan hadisan da suka zo ta hanyar wani sahabi banda sahabin da muka kawo asalin hadisin daga gurin, la tuzkar, ba za a ambaci wa'annan riwayoyi na sauran sahaban ba fi hadha kitab, a cikin wannan littafi, illa sai dai idza kana fiha ziyada, sai dai akwai wani kari alal hadith al-asl, akan hadisi na asalin hadisin da aka fitar da shi, sawa'un kana inda al-Bukhari, wannan shahid din, wannan ƙarin a wajen Bukhari yake, wa Muslim, wato da Muslim ma'an tare, au kanat inda ahadihima, ko a wajen ɗayansu ne. Kamar yadda muke gani a nan shahid da ya zo mana a wannan guri, wa fi hadithi Umar wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Wannan ƙarin ya zo a wajen wa? Wajen Sahihu Muslim ne kaɗai, babu shi a gurin Imamul Bukhari. An fahimta? Wanda in mun koma kuma a can Alamatul Munafiq, hadisin da ya zo shahid a gurin asalin hadisi shine hadisin Abdullah bin Amr ibn al-As, ko? Sai ya zo da wafi hadisi Abi Huraira ayatul munafiqi idza haddatha wa idza wa'ada wa idza atumina wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim. Wannan ƙarin yana mi wajen Imamu Muslim. Saboda haka duk lokacin da aka kawo shahid yana nufin akwai wani ƙari akan asalin hadisin da aka kawo shi, ko? Kamar yadda in an kawo wa fi riwayatin inda al-Bukhari wa Muslim ma'an aw kanat inda ahadihima, wa qad dhukirat jami'uha, an ambaci shawahid gaba ɗayansu fi kitab, a wani littafi, Aljam'u bayna sahihaini lil bahithina. Wato akwai wani littafin da malam yayi wanda shi ba haddace shi ake yi ba, na wanda zai taimaka ne wajen masu bukatan bincike abin da ya shafi wato tattaro riwayoyi na gaba ɗayan hadisan a guri guda. Wanda wannan idan muka ce kowace riwaya kowane shahid sai mun kawo, a ce kuma sai ka haddace, kaga abu ne mai wahala. Amma ga wadda yake zai faɗaɗa bincike, to malam ya yi littafi musamman akan haka, Aljam'u bayna sahihaini lil bahithina, ba lil huffaz ba, ko? Ala wifqi manhajin ilmiyyin mubayyan fi muqaddimatihi, wanda wannan littafin ya yi bayanin yadda wato manhajin da ya bi a wajen muƙaddimansa shi ma. Abu na 13, idza kana shahid muttafaqan alaihi, Idan hadisin da aka kawo shahid, an dai fahimci me shahid yanzu ko? Idan hadisin an yi ittifaki a kansa, wato Bukhari da Muslim sun fitar da shahid ɗin, wa zada fihi Muslim ziyadatun, Imam Muslim yayi ƙari lam yadhkurha al-Bukhari, wanda wannan ƙarin Imam al-Bukhari bai ambace shi ba, fa innahu yuthbatu fil asli, za a tabbatar da wato wannan ƙari ɗin a asali, wa yusharu ila ziyadati Muslim fil hashiya, wato za a kawo wannan shahid ɗin sai a saka raƙami, sai a sa abin da Imamu Muslim ya ƙara, kamar yadda muka ce wa in sama wa in salla wa sama wa za'ama annahu muslim, wanda ba mu nuna wannan gurin ba. Hadisi na nawa ne? Shafi na nawa? Na tayyib, shafi na 13 kuka ce ko? Shafi na nawa kuka ce? Ok, hadisi na 20 da tayyib. Tayyib, bab gashi nan, babu alamatul munafiq ko? Wa fi hadisi, wannan shine shahid din. Wa fi hadisi Abi Huraira: ayatul munafiqi thalathun, idza haddatha kaza, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza atumina khan. Kenan duk hadisin da ba a masa rakami ba aka ce wa fi hadisi, wannan ana kiran shi me? Shahid. Shine anan kun ga idza atumina khana, sai ya ce me da ya sa masa rakami na biyu? Wali Muslim fi riwaya: wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim. Kenan Imamu Muslim yayi wannan ƙari, wa yusharu ila ziyadati Muslim fil hashiya ko? Sai abu na 14: idza hasala shakkun min ar-ruwati fi lafzatin aw jumlatin, idan aka samu shakka tsakanin masu ruwaito hadisin akan wani lafazi ko jumla, la yataghayyaru al-ma'na bihi, wanda wannan shakkan da ya faru tsakaninsu ba zai iya canza ma'ana ba da za a ɗauki lafazi ɗaya a ciki. Kuna fahimta? Fayatimmu ikhtiyaru al-lafz al-muwafiq lirriwayat al-ukhra, za a zaɓi lafazin da ya dace da sauran riwayoyi, tare da ma'al istifadat min alfaz Muslim, tare da fa'idantuwa daga lafazan da Imam Muslim ya ruwaito cikin sahihinsa, fi tarjihi bainar riwayat, wajen wato yin tarjihi tsakanin wa'annan riwayoyin. Kamar yadda muka faɗi, dole ne a samu bambancin riwayat saboda bambancin ɗaliban da suke sauraron malami lokacin da yake karantar da su hadisi. In har ko akwai ɗalibi biyu zuwa uku zuwa huɗu zuwa biyar sun saurari malami guda ɗaya, lokacin da kowa zai je ya karanta hadisin shi ma wa ɗalibansa, dole a samu me? Bambanci. Misali, hadisin da ya tabbata, hadisin Abdullahi bin Abbas a kissan wafdu Abdul Qais ko? A kissan wafdu Abdul Qais za mu ga cewa yana baya ko? Shafi na biyu ne? Na'am. Hadisi na biyu. Tayyib. A wannan hadisin wafdu Abdul Qais gashi nan, an Abdullah an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna wafd Abdul Qais ataw an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala: manil wafd? Kun ga nan inda yace manil wafd, wannan lafazin an samu saɓani. Akwai wanda suka kawo manil wafd aw manil qaum, manil wafd aw al qaum. Wanne ne annabin Allah ya faɗa? In an bi diddigin hadisin za a ga cewa akwai wanda suka kawo shi da wannan shakka ɗin. Shin annabin Allah ya ce masu manil wafdu ne ko manil qaum? Wanda wayannan riwayoyi, wannan lafazin da su suka ɗauka a nan, in muka koma asalin hadisin a Sahihul Bukhari, za mu ga cewa lafazin da ya ɗauka ɗin lafazi ne da akwai wannan shakkan a ciki ko?
Manil wafd ko? Bari mu ce alwafdu. Tayyib. Saboda haka za mu ga akwai saɓani tsakanin wato masu rawaito hadisin, wa'ansu sun ce manil wafdu kawai babu shakka. Akwai wanda ya zo cewa ko ya ce manil wafdu ne ko alqawm aw alqawm. Saboda haka a nan inda za mu haddace a cikin riwaya za mu ga cewa an zaɓi guda ɗaya a ciki, saboda babu saɓanin ma'ana akan kowanne aka ɗauka ko? Tayyib. Yawa, ga hadisin shine wannan. Ma ya aka yi ya kasa ba mu shi gaba ɗaya. Almuhim, Ibn Abbas, Abu Jamra, wannan hadisin wafdu Abdul Qais, wanda suka ruwaito shi daga Abu Jamra akwai Abu Tayya, akwai Shu'ba, akwai Abbad, akwai Qurra, akwai ɗaya da ya ɓuya. Almuhim, mun samu guda huɗu ko? To in muka duba wa'annan sun ɗauki lafazin Shu'uba ne suka yi amfani da shi. Da suka ɗauki lafazin Shu'uba ya zo da shakka, wanda shine asalin wanda shi malam ya ɗauka a cikin lafaza ɗin, wanda za mu duba a cikin binciken da muke yi na bari mu je sahih wannan masanid. Tayyib, babu ada'ul khumus. Kun ga hadisin gashi nan. حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة أنه قال عن أبي جمرة قال: كنت أقعد مع ابن عباس يجلسني على سرير، فقال: أقم عندي حتى أجعل لك سهما من مالي، فأقمت معه شهرين. ثم قال: إن وفد عبد القيس لما أتوا النبي صلى الله عليه وسلم قال: من القوم أو من الوفد؟ Kun ga shakka ko? قالوا: ربيعة. قال: مرحبا بالقوم أو بالوفد. Wannan riwayan Shu'ba kenan. To bari mu ga inda ya sake kawo hadisin shi Bukhari. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة أنه قال عن أبي جمرة قال: كنت أترجم بين ابن عباس وبين الناس، فقال: إن وفد عبد القيس. Kun ga wannan riwayan ita aka ɗauka. إن وفد عبد القيس أتوا النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من الوفد أو من القوم؟ قالوا: ربيعة. فقال: مرحبا بالقوم أو بالوفد غير خزايا ولا ندامة. قالوا: إنا نأتيك من شقة بعيدة وبيننا وبينك هذا الحي. Zuwa ƙarshe. Za a ga cewa wannan lafazin shine malam ya ɗauka wannan gurin. To amma akwai wannan shakka ɗin, amma za mu lura cewa bai kawo shi da wannan shakka ɗin ba, ya rinjayar da ya ɗauki guda ɗaya shine me? Alwaft. To ta ina ya samu wannan? Bari mu sake koma wata riwaya ta Imam Bukhari mu duba anan. Qala haddathana, okay, ba wannan ba. Yawwa, kun ga anan حول وقال حدثني إسحاق أخبرنا النضر قال أخبرنا شعبة، شما رواية شعبة ne. Amma a wannan riwaya لما أتوا رسول sallam قال: من الوفد؟ قالوا: ربيعة. قال: مرحبا بالوفد أو القوم. Kun ga har yanzu akwai shakka anan. To akwai riwayat banda waɗannan da suka zo cikin Bukhari bai kawo su ba, wanda ya kamata a ce in mun kawo su za su ba mu, zai mana yawa. Wannan kalmar tana da yawa. طيب، المهم kun fahimci abin da malam yake nufi anan. إذا حصل شك من الرواة في لفظة أو جملة لا يتغير المعنى فيتم اختيار اللفظ الموافق للروايات الأخرى مع الاستفادة من ألفاظ مسلم في الترجيح بين الروايات. Ko? Wanda shine muka bayar da wannan misali din. Haka kuma a hadisin akwai inda وأنهاكم عن أربع، عن الدباء والحنتم والنقير المزفت, a wata riwayan المقير, wanda almuzaffat da almuqayyar wajen ma'ana aiki ɗaya suke yi. Waɗansu sun ruwaito cewa almuqayyar, yani alladhi yutla bil qar. Alqar sanadari ne da ake samunsa daga waɗansu tsiro da ake samu, sai a shafa a jikin ƙwarya ko kwano, in aka zuba wani abu a ciki zai yi saurin zamowa giya.
Hakan nan a alme al-muzaffat, shi ma alladhi yutla bizift. Saboda haka tunda an samu wani ya ruwaito muqayyar, wani ya ruwaito muzaffat, sai aka ɗauki guda ɗaya a ciki. Saboda haka wannan shi ma misali ne na wannan. Yake cewa alqismu thani mufradatul Bukhari. Kashi na biyu na wannan littafi shine mufradatul Bukhari, hadisan da Imam al-Bukhari kadai ya kadaitu da su. Wa yastamil ala man farada bihi al-Bukhari an Muslim, wato yana ɗauke da hadisan da Imam al-Bukhari ya kadaitu da su, babu su a cikin Sahihu Muslim. Kenan in ka zo riwaito irin wannan hadisin ba za ka ce muttafaqun alaihi ba, dole ka ce rawahu al-Bukhari. In ka ce muttafaqun alaihi kayi me? Ka ba wa mutum abin da bai cancanta ba, ba ka yi abin da ake kiransa amana ilmiya ba. Wanda wannan shine kamar yadda na faɗa mizan da littafin malam yake da shi. Ya tattaro maka hadisan da Imam Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi a kai. Hatta hadisan da suka yi ittifaqi yakan nuna maka idan ma akwai bambancin lafazi ko jumla, wanda jumlan misali hadisin asalin muttafaq ne amma Bukhari ya kara wata jumla, zai sa maka shi ta inda kar ka jingina hadisin gaba ɗaya zuwa gawa, zuwa ga Bukhari da Muslim. Kaman hadisin Musayyab, kul kalimatan uhajju, sai ka ce wa fi riwayatil Bukhari uhajju, wa fi mattafaqa alai ashhadu. Ko saboda haka uhajju kaga sai ya bambance maka cewa wannan lafazin Imam Bukhari ne kaɗai ya kawo shi a wajen wato mi riwayan wannan hadisi. Haka idan Imamu Muslim ya ƙara wani abu shi ma ya gaya maka to akwai ƙarin Imamu Muslim. Kenan in ka zo wajen hadisin kana karantawa za ka ce asalin hadisin muttafaqun alaihi, ka karanto jumla ka taho ka taho wa Muslim ya ƙara abu kaza da abu kaza a cikin hadisin. To bayan ya yi maka wannan sai ya bi diddigin Sahihul Bukharin kuma ya tarar da hadisan da kaɗai ba a samun su sai a cikin Bukhari, babu su a Muslim. Sai ya ware maka su gefe guda, ya maka mi wannan mujalladi gaba ɗayansa hadisan da suke ciki in ka karanta su kawai za ka ce mi rawahul Bukhari. Wato an Imran qala dakhaltu ala nabi sallallahu fa atahu nasun min bani Tamim fa qala aqbilul bushra. Sai ka ce wannan hadisin rawahul Bukhari. Ko ina ka ji wani ya faɗa ya ce rawahu Muslim ko muttafaq, wannan kuskure ne. Ko shine kashi na biyu wanda yana cikin miza na wato wannan littafi din, ya ware maka hadisan da Imam Bukhari ya kaɗaitu da su a gefe guda bayan ya kawo maka hadisan da Imam Bukhari da Muslim suka haɗu a kansu. Alqismu Thani, kashi na biyu mufrad, na uku kai, thalith ko? Alqismu thalith mufradat Muslim. Hadisan da Imam Muslim ya kaɗaitu da su shi kaɗai, babu su a Bukhari da Muslim. Su kuma ga mujalladin da suke ciki. Saboda ka duk hadisin da yake cikin nan gurin da ka karanto shi, an Buraida ta radiyallahu anhu qala qala Rasulullah nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha. Wani zai iya ce to wannan Bukhari ne ko Muslim? In ka ce rawahul Bukhari, to ka ba wa Bukhari abin da bai kawo shi a cikin littafinsa ba. In ka ce rawahu Abu Dawuda, ko da akwai shi Abu Dawuda, ka rage masa matsayi, saboda matsayinsa yana kwamishina ka mai da shi to yana shugaban kasa ka mai da shi mai gwamna ko? Saboda haka dole ne irin wannan amana ilmiya, rawahu Muslim. An fahimta? Saboda haka yana cikin miza. Wa yashmal ala man farada bihi Muslim anil Bukhari. Wannan juz'in ya tattari hadisan da Imamu Muslim ya kaɗaitu da su shi kaɗai, babu su a cikin Sahihu al-Bukhari. Walam yadhkur fil qism al-awwal, kuma ba ambace su hadisan a kashin farko a ƙarƙashin hashiya ba. Ko wanda kenan in ka samu hadisi a nan kuma kaga an ambace shi a hashiya, to kuskure ne, kuskure ne aka yi. Misali, an samu irin wannan kuskuren a Kitabul Juma'a, a wanda yake in aka dubi al-mufradat na Muslim, A Kitabul Juma'a akan alwaqtu alladhi yakunu yawm al-juma'a, ko babun fi sa'ati allati fi yawm al-juma'a. Kun ga ya kawo hadisin, la shakka Bukhari ay Muslim ya infiradi da shi. To amma yana kama da wani hadisi a cikin Sahihu wanda suka yi ittifaki, hadisin Abi Huraira. So in ka duba juz'ul awwal a hashiya zaka ga an kawo wannan hadisin. Saboda haka tunda muka ce har yanzu ana aiki akan hadisin, kuma ɗan adam zai iya yin kuskure saboda yawan hadisan da yake aiki a kansu. Saboda haka a nan gurin in ka duba wannan hadisin da aka kawo a nan bai kamata a kawo shi ba, saboda in ka koma a juz'ul awwal a Kitabul Juma'a, ƙarƙashin hadisin Abi Huraira da yake bayani akan lokacin da annabin Allah ya ce babu wanda zai dace da wannan lokacin yana addu'a face Allah ya karɓa ranar Juma'a, sai ya kawo shi a hashiya ɗin, sai ya kawo an Abi Musa fi sha'ni sa'atil Juma'a qala sami'tu Rasul sallam yaqulu hiya ma baina an yajlisa al-imam ila an tuqda as-salah. To wannan in ka koma hashiya zaka ga an kawo shi. Kenan wannan yana cikin abubuwan da za a ce to malam za a yi maka wato naƙadi a kai. To amma uzuri ya ce har yanzu ana nan ana aiki akan littafin. An fahimta? Tayyib. To a nan mun kawo ƙarshen abin da ya shafi manhajin da malam ya bi wajen wato kawo hadisan da suke cikin wannan littattafan nasa. Sai manhaji fi tabwibil ahadis, wane hanya ya bi wajen wato sanya babi babi wa hadisan da ya kawo cikin littafin. Kana almanhaju fi tabwibi ala nahwi tali, yake cewa manhaji da na bi wajen wato sanya babi a cikin wannan littafi yana kaman haka. Na ɗaya, al'aslu fil qismaini, asali a kashi guda biyu, al'awwal wa thani. Wanne ne awwal? Muttafaq alaihi. Athani mufradatul Bukhari. Shine asali a wa'annan kashi guda biyu, shine al-muttafaq wa man farada bihi al-Bukhari an Muslim, wad'u tabwib al-Bukhari, shine in ɗauko babi a cikin Sahihul Bukhari yanda yayi babi ya masa tarjama, in ɗauko shi yadda yake a cikin Bukhari in ɗora shi a me alal hadith, akan hadisi. Me yasa? A ikhtiyar zai gaya mana, a ikhtiyar ahad tabwibatil Bukhari, ko in zaɓi ɗaya daga cikin babukan da Imamul Bukhari ya yi wa hadisin. Saboda Imamul Bukhari yakan kawo hadisi ɗaya ya masa babi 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 sama da 30. Kaman hadisin Wafdu Abdulkais ɗin nan, Bukhari ya masa babi ɗaɗɗaya har guda 10. Kenan ya ciro fa'idodi guda ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda 10. Hakan nan hadisin farko, hadisin Abi Huraira, ya kawo shi a Kitabul Tafsir, ya kawo shi a Kitabul Iman. Sai malam ya kawo babin da yake Kitabul Iman ko na Imamul Bukhari, ya ɗauko guda ɗaya, bai haɗa su duka ba. Da ya ɗauko wannan, sai ya ɗauko hadisin da Imamul Bukhari ya kawo a Kitabul Tafsir, saboda shi ya fi cika, sai ya sanya shi a wannan gurin. An fahimta? Saboda haka shi Imamul Bukhari abin da ya saka, in yayi babi yakan yi tarjama, yayi babi ya ciro hukunci a cikin hadisi. Kenan sai ya ɗauko wannan wato babin da Imamul Bukhari ya yi amfani da shi, ko ɗaya da cikin babukan da Imamul Bukhari ya kawo wa hadisin. Alal hadith idza bawwaba alaihi bi iddati abwab, idan Imam al-Bukhari ya wa hadisin babuka daban-daban masu yawa. Wa zalika, ya ce me yasa yake yin haka? Nayi haka ne lima laha min al-makanati al-ilmiyya, saboda irin matsayi da babin da Imam al-Bukhari yake kawowa a cikin sahihinsa, irin matsayin da suke da shi na ilimi, wanda Imam al-Bukhari Allah ya masa baiwa da ba kowa ne yake da wannan baiwar ba wajen ciro hukunce-hukunce a cikin hadisi, wanda in ya maka babi sai ka daɗe kana mamakin da an barka da wannan hadisin, ƙila ba za ka iya ciro wannan hukuncin ba. Saboda haka Shi Imam al-Bukhari ya yi littafinsa littafin hadisi ne kuma littafin hukunce-hukunce ne. Kenan in ya kawo hadisi yakan ciro hukunce-hukunce a cikin hadisin. Saboda haka la shakka a abuwab da tarajum da Imam al-Bukhari ke kawo a cikin sahihinsa suna da wani matsayi na musamman. Wa qad qil, kuma an faɗa fiqhul Bukhari fi tarajumihi, wato irin hukunce-hukuncen da Imam al-Bukhari yake tsakulowa yake sanya su a wajen babinsa, shine fiqhul Bukhari fi tarajumihi. Amma wannan suna na fiqhul Bukhari fi tarajumihi ba dukkan abin da yake tarajum na Bukhari ne ake masa wannan itlaqin ba. Waɗanda ake masu cewa fiqhul Bukhari fi tarajumihi, saboda shi cire hukunci a hadisi ya kasu kashi biyu. Imam al-Bukhari yakan yi amfani da hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, ya cire hukuncin ya yi babi bab su'alu Jibril annabi sallam anil iman wal islam wal ihsan, ko sai ya kawo hadisi. Kaga alakan babin tarjaman da ya yi da hadisin da ya kawo akwai alaka zahira ko babu? Da ka kalli tarjaman kaga wato taken da yawa hadisin, zaka ga akwai alaka tsakanin tarjaman da hadisin. To wannan ba a kiran shi fiqhul Bukhari fi tarajumihi. Kamar ya ce babu a abin nan a bab la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, sai ya kawo hadisin Anas, ko kaga tsakanin babi da tarjaman babi da hadisin akwai alaka. To wannan ba a kiransa fiqhul Bukhari fi tarajumi, wanda zaka ga alakan da ke tsakani, dangantakan da ke tsakanin tarjama da hadisi zahiri ne, baya bukatan sai ka daɗe kana tunani. To wani lokaci kuma wanda nan ne ƙorewan Imamul Bukhari ke fitowa, sai ya yi maka tarjama abuwa bad'ul wahyi ko kitabu bad'il wahyi wa qaulillahi ta'ala inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Kaga wannan babi da ya kawo shi, ina son yanzu ku fito da naku kuma tunani. Sai ya kawo hadisin farko da ya kawo a ƙarƙashin wannan hadisin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Menene alakan wannan hadisi da abwabu bad'il wahyi? Me alakarsa? Me alaka? Akwai alaka? To a baɗinan ka fito da shi. Ka dubi babin, ya ce babi ko kuma zai yi bayani akan yanda aka fara wa annabin Allah wahayi. Sai ya kawo hadisin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu, ko da shike faman kanat hijratuhu ila dunya aw imra'atin yankihuha fa hijratu ila ma hajara ilayhi, inda bai kawo sauran hadisin gaba ɗaya ba. Amma dai mu ɗauka cewa hadisin dama yana kunce da man hana hijratu ila Allah wa rasuli fa hijratu ila Allah wa rasuli. To me alakan wannan hadisi da abwabu bad'il wahyi? To nan shine fiqhul Bukhari fi tarajumi. Sai kai ta wato wasa ƙwaƙwalwa. Imam al-Bukhari yakan watsa ƙwaƙwalwa wajen kawo wanda hatta manyan malamai da suka yi sharhi sun daɗe suna kai kawo. Akwai wanda suka ce kai wannan hadisin bai da alaka, saboda haka bai kamata a sanya shi a farkon littafin bayan babin ba, ya kamata a sanya shi kafin abwabu bad'i alwahyi, ya zama kamar muqaddima ne Imam al-Bukhari ya kawo kafin ya fara kawo hadisan bad'ul wahyi. Wa'ansu malamai amsan da suka bayar kenan. Wasu suka ce a'a akwai alaka, saboda Imam al-Bukhari yakan hango wani abin da za a daɗe ba a hango shi ba, sai mutum ya yi ta tunani ya yi ta kai kawo kafin ya iya. Gashi yanzu muna karanta hadisin, mu kawo alaƙan ya fara wa annabin Allah wahayi ake so a kawo hadisan da suke bayanin yadda aka fara wahayi wa annabin Allah da kuma wannan hadisin mai alaƙa. To malamai sun yi ta tattaunawa.
Wanda shine fa'idan karanta sharhin Fathul Bari na Ibn Hajar, da la shakka Al-Hafiz Ali ibn Ahmad ko Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wannan bawan Allah ya fitar da wato waɗannan alaƙoƙi wanda an samu waɗansu ma saboda irin wannan rikicin wani lokaci sukan ce kai wannan kuskure ne na wanda suka rubuto suka nakalto mana Sahih Bukhari suka sanya wannan hadisi a ƙarƙashin wannan babi, saboda za su gama tunaninsu su gama to yaya Bukhari ya kawo wannan babi, wannan hukunci, ya kawo maka hadisin da babu alaƙa tsakani. An fahimta? Ya kawo babu alaƙa kwata-kwata, ce musu ayya. To Imamul Bukhari yana da wani abu kafin mu faɗi wannan alaƙar, imma zai kawo maka ya hango kila hadisin yana da riwayoyi daban-daban kamar yadda muka faɗa. To cikin riwayoyin ya ga riwayar da ta dace da tarjamar, sai ya kawo tarjaman, sai ya kawo ɓangare na hadisin, bai kawo shi gaba ɗaya ba, wanda yana bukatan to na baka me kanun labaran da ya kamata kai kuma kar ka zama kawai komai a ɗauka a ce gashi balash, in ji Larabawa, wato a baka kyauta kawai ka ci bulis, kana kwance sai dai a ce maka wannan aikin an gama maka shi, ka haddace ma ya zama maka matsala. Saboda haka zai iya yiwuwa haka, zai iya yiwuwa ya karanta hadisin, amma hadisin baya kan sharaɗin da yake bi wajen fitar da hadisi, sai ya kawo onuwa ne, sai ya kawo wani abin da yake mai yake da ɗan alaƙa da wannan wato tarjama ɗin. Yakan yi wannan. To amma shine fiqhul Bukhari fi tarajumi. To a nan in muka dawo a wannan hadisi na farko da ya kawo abwabu bad'il wahyi, ya kawo hadisin innamal a'malu binniyat. La shakka akwai alaka. Alaƙar ita ce yana cewa na farko annabin Allah ya fara, dukkan annaba sun fara da hijira ne. Wani hijira suka fara da shi? Sun fara kauracewa bautan gumaka. Daga cikin kaurace wanda suka yi, annabin Allah yakan fita zuwa garu Hira, ko ba gaskiya ba? A can garu Hira kuma aka fara masa mi. To wannan shine alakan da yasa ya kyawo faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, wanda yake da alaka kuma da cewa wannan kuma aiki ne cikin ayyuka kenan. Yana da alaka da kuma ayar da aka kawo inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuhin. Daga cikin abin da aka masu wahayi akwai mai wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, dukkan su su sarkake mai niyya. Kenan yana cikin abin da aka yi musu wahayi kenan innamal a'malu binniyat. Kuma wahayin da aka sauko masu da shi ɗin nan ayyuka ne, ayyuka aka yi musu wahayi, ko aƙida ko mu'amala ko ibadat, wanda ba wa'annan wahayin gaba ɗaya sun tattari wannan hadisi innamal a'malu binniyat. To da wannan aka ce to akwai alaƙa, shi yasa zaka ga an yi ta kai kawo. Hakan nan hadisinsa na ƙarshe a kitabu ko abwabu bad'il wahyi, hadis na as-su'alatul ashara, hadisin Abdullah bin Abbas na tambayoyin da Heriklu yayi wa Abu Sufyan. Menene alaƙar wa'annan tambayoyi da abwabu bad'il wahyi? Shin akwai alaƙa ko babu? Saboda ka la shakka Imamul Bukhari littafinsa ya cancanci a karanta shi bayan yadda ake kulawa da Ƙur'ani a kula da Sahih Bukhari wallahi. Ƙari akan haka a haɗa da kuma Fathul Bari, saboda ɗalibi somin taɓi wallahi sai ya ɗauko hadisi ya yi ta karantawa ya ga Bukhari ya yi babi, Ya kawo hadisin ya yi ta gwara kansa ya kasa gane me alaƙa to. Ya kawo a cikin Kitabul Jana'iz, ya kawo hadisin, ya kawo babi akan halaccin yara su yi sallan janaza. Sai ya kawo hadisi Abdullahi bin Abbas, annaban Allah ya fita wata rana, sai ya wuce makabarta, sai ya ga wata ko wani kabari sabon biso. Sai ya tambaye su, wannan kabarin fa? Sai ka ce ai na wance ne kaza, ta rasu lokaci kaza, muka ji nauyin mu tashe ka kana bacci a wannan lokacin. Shikenan sai ya ce su yi sahu. Sai suka yi sahu, annabin Allah ya kabbara ya mata sallah, shikenan. To ina alakan tarjaman da hadisin? Kagan aka barka in ba wanda ya taba ji na faɗa ba, misali wanda yau ne ya fara ji, menene alakan wannan tarjama ta gwada cewa a wannan hadisin za a ɗauka cewa halaccin yara su sallaci janaza? Akwai alaka. Ya sake kawowa a Kitabul Idain, halaccin yara su fita sallan idi, yara ƙanana. Shin in an ce maka kana fito da yara zuwa sallan idi, malam, me dalilinka? Sai ya kawo kuma hadisin Abdullahi bin Abbas, yake cewa annabin Allah ya yi wa mutane sallah, bayan ya yi sallah ya yi huɗuba wa maza, sai ya gangara gurin mata tare da Bilal, ni ma ina tare da su. Muka tafi tare, sai na ga Bilal ya naɗe, ya tattara mayafinsa ya sanya saboda a dinga zuba sadaka, mata su dinga da annabin Allah ya kwaɗaitar da su, ya ce mata na gan ku ku ne mafiya yawan ‘yan wuta, ku ‘yantar da kawunanku ta hanyar yin sadaka. Sai Bilal kuma ya buɗe ya ce to gashi ku fara. Ya ce ina tare da su. Ya ce to a wannan hadisi ina za a ɗauki hukuncin cewa yara a fita da su sallan idi? Eh? Wanda ya taɓa ji ya yi bayani. Na'am.
Ibn Abbas lokacin yana ƙarami ne, shi rawin hadisin da yake rawaitowa yana cikin sallar Idi.
Aha. To amma ba wannan ne kaɗai Imam Bukhari ya hango ba, akwai abin da ya hango da ya fi wannan. Eh, akan Ibn Abbas ɗin ne. Amma menene Imam Bukhari ya hango har ya ce yara za su iya kuma ƙanana? Barakallahu fika, tafiyan da ya yi da shi cikin mata, ba don yaro ba ne, annabin Allah ba zai ƙyale shi ba. Kasancewansa yaro ya bashi sun shiga cikin mata wanda ba muharraminsa ba, wannan ya gwada yarantansa, shi yasa aka ƙyale shi. A can kuma yarantansa yasa annabin Allah an yi sallan janaza tare da shi, wanda ya gwada kenan halaccin yara su yi sallan janaza. Saboda haka irin wannan in kana karanta Sahihul Bukhari zaka dinga gani. Saboda haka ya cancanci a ce fiqhul Bukhari fi tarajumihi, wato inda zaka ga in an yi wannan itlaqi ta inda ba za a iya fahimta haka kawai ka kalli tarjama, ka kalli hadisi, ka fahimci alakan da ke tsakani, sai fa an yi maka bayani, in ba wanda Allah ya masa ne baiwa ta iya ganewa ba. Shi yasa wani lokaci zaka ji wani ya ce to wannan babin bai da alaka, kama a Kitabul Hajj da ya kawo babi akan bayani akan mawaqit az-zamaniyya, bayani akan lokutan haji, sai ya kawo athar na cewa Usman ya yi inkari mutum ya ɗauki ihrami daga ina? Daga Asbahan ko Khurasan, daga Khurasan. Kuma yana son ya kawo maka mawaƙit az-zamaniya ne ba mawaƙit makaniya ba. Kaga wannan asar ya dace dai na mawaƙitu me makaniya. Yace Usman ya yi inkari mutum ya ɗau ihrami daga Khurasan. A'a, yana son ya ce maka lokuta ne fa da ya kamata mutum ya ɗau ihrami. Sai ce Usman ya yi inkari mutum ya yi ihrami daga Khurasan. To me alaƙa?
Lai da za a bar mu mu kaɗai sai mu yi ta me, mu ce kai kuskure ne masu abin nan, a ɗauki wannan asar ɗin a mai da shi can. Amma kuma an iya gano me Bukhari ya hango a gurin. Aka ce abin da ya hango shine me?
Idan mutum ya yi ihrami daga Khurasan.
Eh, kenan abin da yake nufi tsakanin Khurasan zuwa Makka ya fi ƙarfin tafiyan wata 3. Kenan duk wanda zai yi ihrami daga Khurasan a wancan lokaci, to dole zai yi ihrami kafin ashhurul Hajj. An fahimci maganar? Kenan wannan ya gwada wanda zai ihrami dole ne ya yi me? Kada yi daga can, saboda zai yi kafin lokaci. Saboda haka shine wato la shakka Imam al-Bukhari, Allah ya saka masa da alkhairi, yayi ayyuka masu girman gaskiya cikin sahihinsa. Wa kullu ma lam yubawwib bihi al-Bukhari, duk abin da Imam al-Bukhari bai yi babi ba, fa innahu yudau fi akhirih najmatun hakaza. Kenan malam shi ma yayi nasa ijtihadi na ciro hukunce hukunce da yayi babi yayi musu tarjama, wanda wannan bai saba ba. Imam al-Bukhari, Imam Muslim da yayi sahihinsa bai kawo babi kaza kaza ba, kawai ya ce kitabul iman babu, kawai sai yayi shiru yayi ta kawo hadisai. Wadda suka zo ne suka yi ta ƙoƙarin yin tarjama, suka yi ta yin babi. Saboda haka shi ma malam a nan kenan wannan wanda Imamun Nawawi shi yayi wa'annan babuka na Sahihu Muslim. Saboda haka shi ma malam wani lokaci yakan yi nasa ijtihadin ya kawo babi. Yaya za a yi a gane cewa wannan ijtihadin malam ne baya cikin abin da Imam al-Bukhari ya kawo? Shine zai sanya alaman tauraro in ya kawo babin a ƙarshe, wanda lura da lokaci za mu iya nunawa. To lura da lokaci ya cika. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Fata shine insha Allah ta'ala in Allah ya kai mu sati mai zuwa ko kuma mako na gaba, darasi na gaba insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Shine wato abin da ya shafi yadda ya bi wa'annan babuka ɗin, wanda har yanzu jagoranci ne zuwa yadda za mu fahimci wato wannan wato littafi da yadda ya tsara shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean.